Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Annabi ya ce in ɗan adam ya rasu, duk ayyukan shi sun yanke sai dai guda ɗayan uku. Na farko, ɗa nagari wanda ke mai addu'a. Kana ƙoƙari, kana fata, kana faɗi tashin ka samu ɗa nagari wanda in ka kwanta ka mutu zai ce rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. Ko abin da kake so ka samu ɗan boko, ka samu likita, ka samu injiniya, ka samu lauya. Tarbiyya addini fa, the best school in Western knowledge, the best school that speaks Polish English. Abin da kake ƙoƙari kenan, ɗanka ya iya turanci irin na Amerikawa, larabci irin na Ƙurashawa fa. Karatun Alƙur'ani, hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wacce gwagwarmaya kake ka saka ɗanka a inda za a yi tarbiyyar shi? Ana tuna mishi ya tuna da girman haƙƙin uwar shi da uban shi. Jama'a, ku rinka dubawa da kyau. Abin da kai shi ke dawo maka. Bahaushe ce ƙwaryar da ta tafi ita take dawowa. Yaya kai tarbiyyar shi, haka fa zai mu'amalance ka. A jihar nan tamu ta jihar Kaduna mai albarka, yau akwai manyan masu kuɗi waɗanda sun haifi 'ya'ya, yanzu 'ya'yan sun taso sun zama musu bala'i. Akwai wanda yake sai bodyguard sun tare shi, akwai wanda yake sai an yi mishi ɗaki wanda yake na ƙarfe ne, saboda 'ya'yan sun yi sun yi ya mutu yaƙi. Wace irin rayuwa ce? Duk ɗan da ya matsa uban shi ya mutu ya ci gado, wallahi ba zai uban addu'a ba, ba zai ba. Hauka ike yi addu'a, ina ruwan shi da addu'a? A nan jihar nan tamu, jama'a, akwai mutumin da yau ɗakin kankara aka yi mai, ɗakin ba bulo ba, ɗakin da ƙarfe da kusa da kankare da suminti, ba window a ɗakin, air condition ne dole in zai kwanta, saboda yana tsoron 'ya'yan shi za su fasa bulo su zo su shaƙe shi da daddare, a cikin gidan shi da ya haifi 'ya'yan, a wannan jihar tamu. Musulmi, wata irin rayuwa ce wannan? Waladin salihin, ɗa nagari. To ɗa nagari kuma iktisabin shi ake yi tun daga ran gini ran zane, daga neman auren uwar shi. Yaya ka zauna da uwar shi? Yaya ka tarbiyyance shi? Me kake bashi yake ci? Da me ya ci ya girma? Dole sai an dubi waɗannan kwanonin, sannan a ce an samar da factors, dalilan samar da ɗa na gari. Sai ce au ilmin yuntafa'u bihi. Manzo Allah ya ce ko ilimin da ake amfana. Kai ka dubi wannan irin albarka, bayan shekara 919 da rasuwar bawan Allah nan, malaman duniya karanta littafan suke suna karantarwa, amfana ake. Kai ka dubi bayan Allah irin su Ibnu Abi Zaidin al-Qayrawani da ya rubuta Risala, bayan shekara 1000 yau da 15 zuwa 17 ana amfana da Risala. Kai ka dubi wanda ya rubuta Akhdari, Abdurrahman al-Akhdari, yau bayan shekara 700 da ta gabata ana amfana da Ahalari, ana iya tace alwala, ana iya tace sallah, ana iya koyan ibada. Me yake da romo fiye da yi wa Allah aiki? Babu. To sannan ka zo ka dubi nan kurkusa malamai mutanen kirki, su Shehu Dan Fodiyo da Abdullahi Gwandu da Muhammadu Bello sarkin musulmi da Nana Asma'u. Ka dubi bayan Allah irin su Abubakar Gumi da su Ja'afar Mahmud Adam, waɗanda sun rubuta, sun fassara, sun yi sharhi. Au ilmin yuntafa'u bihi. Wannan in ji manzan Allah kenan. Duk ilimin da ka rubuta ake amfana. Kana da imani, kai ne doctor, kai ne professor, kai ne engineer, kai ne architect, abin da ka rubuta ana amfana da shi, za ka samu daraja, za ka samu lada.